Tun da nake ni Anas Fresh ban taɓa jin ko gizau cewa Abba ba shine zai wuce ba. Shi sa ina da confidence cewa Abba, shi sa suke mana wannan rantsa-rantsan, saboda lokacin da aka kada mu a tribunal mun san cewa ba abu dokokin da aka yi ba aka kada mu, aka ce an kwashe mana ƙuri'u ba. Kuma ku sani cewa zagin shugaban ƙasa da zagin wani chief of staff na shugaban ƙasa, ko ku zagi Malam Nuhu Ribadu, ko ku zagi minista Wike, wannan duk ba zai muku ba. Ku yarda cewa isgilancin ku da rashin godiya da Allah da rashin tawakkali shi ya kai ku wannan musiba da kuke tsinci kanku a ciki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci da aka yi wannan shari'u gaba ɗaya lafiya a gama lafiya, inda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya samu gagarumar nasara a kotun koli, wadda dama wannan nasarar mun daɗe muna gaya wa al'umma cewa nasara ce wadda take daga Allah. Duk wani isgilanci da wani abu da mutum zai yi na rashin sanin wane ne Allah, da wani cewa ba a isa ba, Abba ya tafi, bye bye Abba, duk wannan isgilancin da suke yi shine ya ja musu, shine kuma ya kai su wannan ramin da suka haƙa suka binne kansu. Wato mutanen nan da yawa zaka gansu, mafi yawanci mu da muke kasuwanni, mu da muke ma'aikatu, mu da muke yawo, za ka ga idan ka ga mutum za ka gan shi a nitse, kamar wanda idan ka ce masa aka zo za a yi sallah za ka ce to ya ja ka gaba, saboda kana ganin sa da siffa ta kamala ta mutumin kirki, amma kuna zama da shi zai ce ma wallahi billahi Abba ya tafi. Wannan izgilanci ina mamakin sa.
Baka gani sun siffanti ne da siffar shi jagoran nasu wanda ake gani shi ma akwai tawadu da takawa tattare da shi?
Ai tawari'u da takawa shine kasancewa komai Allah ne yake yi. Wato mutanen nan ni abin da yake kamar ko da ake ce musu makakkun makakkun ne, za ga mutum da siffa ta kamala amma ya ringa ma rantsuwa. Yanzu da yawa yawan su mun haɗu ba sa iya kallon mu, sun kui da kai suke yi, saboda abubuwan da suka yi sun san cewa katobara ce, shirme ne suka ringa yi, kuma makakkun sun zama makakku.
Ai wai wani ƙwarin gwiwa suka samu ne ganin cewar sun yi nasara a karon farko, kun ɗaukaka ƙara sun ƙara yin nasara, ƙarshen ma sun sa a ransu cewar su ne za su samu nasara a kanku.
So ɗaukaka ƙara da aka yi tun lokacin da aka shiga, tun daga day one da aka shiga ƙara, tun da nake ni Anas Fresh ban taɓa jin ko gizau cewa Abba ba shine zai wuce ba. Shi sa ina da confidence cewa Abba, shi sa suke mana wannan rantsa-rantsan, saboda lokacin da aka kada mu a tribunal mun san cewa ba abu dokokin da aka yi ba aka kada mu aka ce an kwashe mana ƙuri'u ba, saboda ba haka Electoral Act ya ce ba. Sannan muka zo appeal court, appeal court suka zo suka kawo cewa wai ba Abba ba ma ɗan jam'iyya ba ne, kuma mun san cewa wannan matter ne na pre-election matters. Saboda haka mun san cewa ƙarya ce, igiyar zato ce aka zurma su a ciki, wadda ga ta nan ita ce ta ja su har rami, aka buɗe rami aka haƙa aka binne su a ciki. Kuma ku sani cewa zagin shugaban ƙasa da zagin wani chief of staff na shugaban ƙasa, ko ku zagi Malam Nuhu Ribadu, ko ku zagi minista Wike, wannan duk ba zai muku ba. Ku yarda cewa isgilancin ku da rashin godiya da Allah da rashin tawakkali shi ya kai ku wannan musiba da kuke tsinci kanku a ciki.
Magana ake ta koma sai da kuka je kuka yi duba da wurin waɗansu daga cikin jigajigai a ƙasar sannan aka sahale muku kai wannan nasara.
Wannan da ake cewa dubala dubala, mu jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa ya ce in dai har Allah ne ya bawa Abba kujerar gwamna, to Allah ne zai kare masa wannan kujerar. To mu da Allah muka yarda da shi, da Allah muka dogara. Wannan dogaro ga Allah shi ya kai mu wannan nasarorin da muke samu a wannan kotun da muka je.
Amma maganar ayyuka fa, ana gani tun wancan lokaci da kuka faɗa a kotu da farko ya zabura gwamnan ya ta ayyuka ba dare ba rana, amma yanzu tun bayan da aka yi nasarar shiru ake ji kamar a cewa ko ya fara ja baya ne, ana ganin abin da ya muku a baya ya isa.
A duk ayyukan alkhairi wannan sunna Kwankwasiya ce. Sunna Kwankwasiya ita ce a taɓa kowa tun daga na ƙasa, talaka na ƙasa, Ya san cewa ana yi da shi. Shine sunnan Kwankwasiya. Shi sa tunda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano, yake ta fito bujiro da ayyuka, ayyuka, ayyuka na alkhairi, kai yara makaranta, aurar da zawarawa, a security, a samun ma yara aikin yi wanda suke shaye-shaye, a kai su makarantu su koyi ayyuka. Duk su wa'annan ayyuka ne wa'anda muke yi a baya tun gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso har yanzu kuma muke ta yi, kuma Abba ya ɗabbaka wannan ayyukan, kuma su yake yi, kuma su ya sa a gaba.
Kuma magana ake ta ya watsar fa da 'yan jam'iyya waɗanda suka sha wannan gwagwarmaya, har yanzu suna nan suna ci gaba da a shiga wani yanayi, an ƙya tallafa musu a jasa jiki.
Ba wani ɗan jam'iyya wanda Abba zai watsar da shi, babu shi. Abba ne fa shi kaɗai ne a Najeriya wanda ya fara yin SSR, ya yi SR, special reporter, senior special reporter. Shi kaɗai ne wanda zaka ce gashi a gwamnati ya ƙirƙiro wasu kujeru waɗanda dan me ɗan jam'iyya ya san cewa ana yi da shi. Kuma kamar ni yanzu da kake gani na ina daga cikin matsakaitan 'yan kasuwa wanda suke soyayya ta Abba dan Allah, ba dan ko na abu ba. Ina da harkokina da nake yi wanda da su na dogara, ba da siyasa ba. Amma menene, mu ko da yaushe in dai za a ce a yi gaskiya, tsarin Kwankwasiya tsari ne na mutanen kirki wanda suka san wanda ya taimake su da wanda suka san wanda ya yi su. Wannan tsari na Kwankwasiya shi yasa muke yin sa.
Amma kana gani kai yanzu a matsayinka na matsakaicin ɗan kasuwa, abin da gwamnatin nan ta fara da shi na rushe wasu daga cikin shagunan 'yan kasuwa a Kano, da wannan an biya ka kenan?
Da yawa yawan mutane suna cewa an rushe kasuwannin mutane, wasu daga kudu ma suna tambayar mu cewa gwamnan ku ya rusau. Muna ba su wannan amsa shine, muna tambayar su a Catholic Church duk wanda suke kudu akwai wani gwamna da ya isa ya je ya kewaye wannan Catholic Church ɗin da shaguna? Za su ce maka babu. To wannan ne yake sa cewa in dai kana kishin addininka, ba za ka ji daɗi yau a ce wata gwamnati wadda ba gwamnatin, an yi gwamnatoci a baya wanda suke kantomomi na riko na soja wanda ba musulmai ba, sun bar wannan masallacin idin da yake da shekaru, da yake da tarihi a jihar Kano. Kamar wannan masallacin idi a ce a kewaye shi da shaguna, a ringa cinikayya, ana sayowa da inyamurai. Wannan kai ma ka san ai bai daidai da hankali.
Wai so ake a ciyar da kasuwancin jihar gaba, kasancewar ta cibiyar kasuwanci kuma kasuwa ta riski masallacin.
Jihar Kano jihar ce wadda take da 'yan kasuwa, kuma daga nan zuwa wasu shekaru in Allah ya yarda, in dai so ake a ci da 'yan kasuwa gaba, akwai filaye da yawa wanda za a iya yi amfani da su wurin ganin cewa an yi manya-manyan mall da wanda 'yan kasuwa su je su sa jarinsu. Da wannan nake so in gode wa mutum uku a wannan wanda suka yi mana ƙoƙari. Wa'annan mutum uku mutane ne wanda suke ƙaunar gwamna, suke son shi dan Allah. Na farko shine Mustapha na Baraska, na biyu shine Safwan GY, na uku shine Alhaji Kabiru Kofar Ruwa. Mustapha na Baraska babban ƙoƙarin da ya yi a wannan gabanin shari'a shine duk lokacin da ya ji labarin cewa za a fitar da ranar da za a zaman kotu, to insha Allah a wannan satin Mustapha na Baraska zai garzaya zuwa Saudiya don yayi wa Abba addu'a na samun nasara. Ya je a Court of Tribunal, ya je a Court of Appeal Saudiya, sannan ya je a Supreme Court. Duk wannan yana yi ne don me? Don nasarar Abba Kabir Yusuf. Yana yi ne kuma don Allah, ba don Abba ya bashi wani mukami ba. Na ɗaya kenan. Na biyu shine Safwan GY. Tunda nake ko da yake ɗan Abba ma za a ce masa daɗi yake kiran mai girma gwamna. Wato Safwan GY Allah ya sa maka ƙaunar Abba, duk abubuwan da yake baya so ma a faɗa yana yi. Ya ɗebi malamai da yawa ya kai Saudiya wanda suke wa Abba addu'o'i na samun nasara. A unguwanni ya kakkafa manya-manyan mutane malamai wanda yake ɗawainiya da su, yake ɗaukar nauyinsu wurin yin sauka da sauran yanka da yake yi na shanu don menene nasarar Abba. Sannan godiyar da zan sake masa, a jiya jiyan nan muka je da ni da shi da wacce wata baiwar Allah wadda ya saiwa gida. Baiwar Allah nan Hajiya ta Kwankwana ake ce mata, kwanar Air Brigade ce, tana zuwa majalisar mu haka a gaisa. Matan nan take cewa ita babban burinta shine ta mallaki gida. Safwan Jiwa dan albarka ya sai wannan matar gida. Mun yaba sosai, wannan matar ta ringa kuka saboda jin daɗi.
Ba abin da zamu ce da Safwan, mai ƙaunar gwamna ne, masoyin gwamna ne, kuma Allah ya sa ma gwamna ya masa SSA. To ba da ma iya kujera yake aiki ba, tun kafin a yi masa SSA Allah ya sa yana ƙoƙari wurin taimakawa mutane na kusa da shi. Duk wanda yake kusa da Safwan GY zai tabbatar ma da cewa Safwan mutumin kirki ne. Sai na uku shine Alhaji Kabiru. Alhaji Kabiru Ƙofar wanda ake kira Kabiru Tumasi, ya sai shanu ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 44 don samun nasarar Abba, wanda ba da gwamnati ya samu kuɗi ba, ƙauna ce ta sa ya yi wannan babban ƙoƙari ganin cewa mun tinkari kotun ƙoli, ya ga cewa ba abin da zai yi sai ya ga cewa ya saka wa Abba da wannan, ya sai aƙalla shanu guda 44. Duk waɗannan mutane guda uku waɗanda na sani ne, wanda suke kusa da ni, wanda soyayya Abba Kabir Yusuf ita ce a zuciyarsu, soyayya Abba Kabir Yusuf ita ce wadda suka sa a gaba, kuma ko da yaushe suna yin hidima wa aljihunsu don ganin cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta kai gaci.
Yanzu da ake wannan ƙadami na ana ganin akwai ƙalubale babba a gaban shi Gwamna Abba Kabir Yusuf, wace shawara za ka ba shi wurin ganin ya haɗa kan musamman matasa 'yan adawa da ma 'yan cikin jam'iyyar taku an ce da jihar gaba?
Wato shi tsarin Kwankwasiya tsari ne na jagoranci, kuma Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari sosai wurin ganin cewa ya kafa wannan babban kwamiti na dattawa wanda ya haɗa duk wani tsohon gwamna, mataimakin gwamna, duk wani tsohon permanent secretary, duk wani tsohon alƙali yana cikin wannan kwamiti. Kuma dama duka jihohi ba inda babu irin wa'annan kwamitin, amma cikin ikon Allah sai gashi Abba ya kawo wannan kwamitin. To wannan kwamitin kuma zai yi aiki kafa da kafa da shi. Kuma da kwamitin tun da aka ce akwai Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, akwai Shekaru, akwai Ganduje, to kaga Abba zai samu wasu shawarwari wanda zai haɗa kan al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya.
Da ƙarshe, menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona da al'ummar jihar Kano kuma gargaɗi ga waɗannan yara 'yan midiya, waɗannan yara 'yan midiya wanda suke hawa Facebook da wannan mutane mawaƙan da suke shiga studio su yi waƙa su zagi mai girma gwamna, su ci mutuncin Madugu. To a hirɗinku gwamnati muke yi yanzu. Kun yi mana adawa ta tsawon wata 7 kuna mana adawa da cin mutunci da cin kashi da cin zarafi kun yi wa jagororinmu. To wallahi ku sani ba za mu lamunci wannan ba, ba za mu lamunci wani ya taho daga wani jiha ya zo ya zagan mana jagorori ba. Bai isa ba, kowaye shi, kowaye shi sai mun kama shi. Duk yaran nan da suke yin yawo, suke yin posting a Facebook na cin mutunci wa jagororinmu a siyasance, to wallahi muna tabbatar muku da cewa a yarɗanku ku san abin da kuke yi. Gwamnatin Kwankwasiya ba ta lamunci ku yi adawa ba, mu hana mutum ya adawa ba, amma ai adawa ta tsafta. Muna nan muna kallon abubuwan da kuke yi a Facebook da Instagram da TikTok a yarɗinku. Saboda haka duk muna bibiye da ku cewa kuma duk wanda ya yi wata mummunar adawa wadda za ta ci zarafin jagororinmu, to insha Allah za mu kama shi. Wannan shine jan kunnen da nake musu. Sannan ina yi wa al'ummar jihar Kano a albai fatan alkhairi da kuma wannan nasara da muka samu a kotun koli. A al'umma su ci gaba da haƙuri, Injiniya Abba Kabir Yusuf yana sanar da komai, kuma insha Allah zai gyara komai da komai.